Allah ya ce shi kaɗai yake turo iska, wannan iskan ta zo ta motsa girgije. Wannan girgije sai a kaɗa shi inda Allah ya ga dama, sai a je a zub da ruwa a wannan wajen, sai a samar da abincin mutane da dabbobi da wannan ruwa. Allah kuma shi kaɗai ya kaɗaita da wannan aiki. Sannan dukkan izza, ɗaukaka, daraja, ƙima duka ta Allah ce baki ɗaya. Man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. Duk wanda yake neman yayi daraja, yayi ƙima, ya ɗaukaka, Allah ce to ɗaukaka ta Allah ce baki ɗayanta, ba wani wanda yake da kaso a cikinta in ba shi. Shi ya ba da ita wa annabawa da manzanninsa, shi ya ba da ita wa mu'minai. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. Duk wata hanya da bawa zai bi sun kuyan kyautata alaƙarsa da Allah, to duk hanyar da zai bi bi zai kai zuwa ga gaci ba wajen samun izza. Mun ba da misalsalu irin wannan izzan. Fir'auna ya neme ta, ya yi abin da ya yi a rayuwar duniya, har waɗannan bokayen da suka yi imani ko kayan tsafinsu da su zuba sukan ce bi izzati fir'auna. Amma bai zama izza ba, sai ya zama kaskanci, sai ya zama kashi a duniya da lahira. To saboda irin samun waɗannan matsayi na rayuwar duniya ko kai wani mataki na ƙololo a rayuwar duniya, waɗansu suka shiga harkan tsafe-tsafe, waɗansu suka shiga harkan zubar da jinin bayin Allah, duka domin neman irin waɗannan matsayi wadda kuma ba matsayi ba ne asalinsa kaskanci. Amma in dai alaƙa ce, in dai alaƙa ce da Allah ka kyautata ta, to anan ake samun izza. Allah ya ce kuma shine ya halicce mu daga turbaya. Halitta daga turbaya shine halittar Annabi Adam, shine mafari, shine masumi. Allah ya ce sannan ya ci gaba da halittar 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, zurriyar Annabi Adam daga digon mani. Wannan zurriya ta Annabi Adam, Allah ya ce kuma ya yi su maza da mata. A bisa wannan tsari ake samun yaɗuwan bayin Allah a bayan ƙasa, su hayayyafa, su yaɗu, a isa zuwa ga manufa. Allah ce ni kaɗai nake da iko akan haka. Wa ma tahmilu min unsa wa la tadau illa bi ilmihi. Allah ce ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu. Wa ma tahmilu min unsa bai taƙaita akan mutum kawai ba. Wa ma tahmilu min unsa ko da tinkiya ce, abin da ke cikinta rago ne ko tinkiya ce, in ta zo duniya kwana nawa za ta yi ta mutu, layya za a yi da ita, a Christmas za a yi da ita, a za a yanka ta ne a wani walima. Allah ce shi duk ya sani. Illa bi ilmi. Duk wanda ke cikin wata mace Allah ya san shi fes, ciki da bai, tun bai sauka a bayan ƙasa. Banda Allah akwai mai wannan iko? Babu. Wallahi duk Allah na bayyanar da wannan ne don kawai ka gane shi Allah ne. Shi fa Allah iya abin da za ka tsaya ku zauna lafiya shine ka yarda shi ne Allah, ka yarda shi ne Ubangijin. Kar ya ga wani kasonsa ka ɗauka ka ba ma waninsa, nan ne da ku samu matsala. In laifi kai kace yafi sai yafi, in laifi kai kai istighfari, istighfari ba ma Allah haƙuri ne sai ya haƙuri. Amma kar ka ɗauki wani abu a hakkinsa ya ga ka ba ma waninsa. Inda matsalar take kenan. Tunda duk waɗannan abubuwa da muka faɗa mun yarda Allah kaɗai ke yin su, Ba wani annabi ko wani mala'ika ko wani salihi ko wani waliyi da ya isa ya yi waɗannan ababa. To don me kuma wani abu da Allah yake ɓanta da shi za a ɗauka a bashi? Zalunci ne. Inna shirka la zulmun azim. To shi Allah so yake ga komai na gudanarwa shi kaɗai yake. Komai na gudanarwa shi kaɗai yake. Daga lokacin da ka ce ka yarda shi ne Allah, in za ka yi sallah za ka yi sallah ga Allah, in za ka yi azumi za ka yi azumi ne ga Allah, in za ka yi sadaka za ka yi sadaka ne ga Allah. Da ka tashi neman sa'a sai ga ka tafi wajen wani, to wannan ma wani kasonsa ai ka ɗauka ka kai wajen wani. To an sake komawa ruwa kuma kenan. Gaba ɗaya abin da yake huruminsa ne ka katange mishi kayansa, sai ku zauna lafiya. Wannan shine tauhidin, kaɗaita Allah da bauta. Dukkan waɗannan nau'uka na ibadu, yadda gaba take bauta, ai da gaɓoɓi ake sallah, da jiki ake aikin hajji, da jiki ake yin umra. Haka harshe shi ma yana ibada. Tasbihi bautan Allah ne, karatun Alkur'ani bautan Allah ne, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim bautan Allah ne, wal baqiyatu salihatu bautan Allah ne. To haka zuciya ita ma da nau'in ibadunta, tawakkali bautan Allah ne, imani ai shi ma kudurce shi ake, bautan Allah ne, fatarka, tsammaninka, duka waɗannan nau'i ne na bautan Allah. To idan ka juyar da wani don ka bashi ibadunka na gaɓoɓi, amma na zuciya sai ka ba ma wani Allah, to ka koma ruwa. Duk abin da yake nashi ne sai ka mayar mishi zuwa gare shi, ta hanyar furuci ne ko aiki ne ko ƙuduri ne. Imani akan furta shi da baki, ya bayyana a cikin aiki, a ƙudurce shi a zuciya, sai ya shiga waɗannan sassa uku kafin ake ce mai imani. To ka keɓance shi da hakkokinsa, kar ka ɗauki wani kaso nashi ka ba ma waninsa, kar ka ɗauki wani kaso nashi ka ba ma waninsa. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 12, sai Allah ya ce:
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa ma yastawil baharani, Allah ce ba da su taɓa daidaita ba waɗansu tekuna guda biyu. Hadha azbun furatu, wannan tekun, wannan kogin, ruwansa na da zaƙi, na da daɗi, kuma yana kashe kishi. Wa hadha milhun ujaj, Allah ce wannan kuma ruwan gishiri ne mai zartsi. Allah ce ba za su daidaita kogi da teku.